Maryam.
Shekarun ki nawa?
Ban san shekaru.
Ga huskar kenan na gani duk ta bubbuge. Me ya faru?
Daga na taɓa mata waya ta aike ni, na latsa shi ne daga ta bugan ta ƙara buguna ta kulle ɗaki.
Me ta sa ta bubbuge ki?
Ba abun da ya sa.
Hannu ne ta sa ta bubbuge ki?
Waya wuta.
Wayar wuta ce. Da ina da ina ta ji maki?
Ta buge ni nan, ta bugan ga baya, ta bugan nan kuma ta bugan nan.
Dama ya kuke da ita?
Abun da muke da.
Ita in nake koko da in nake ce?
A'a, riƙo ta kai.
Ita ina 'ya'yanta suke?
Ban san 'ya'yanta.
A ina baban ke yake?
Yana can.
Ba nan gare ne ba. In nake fa?
Can garin.
A ita matar babanku ce?
A'a, ƙaunar shi ce.
Yanzu ya kika ji? Dama ta saba bugunki?
Kullum.
Kullum. Me kika maki ta tana bugunki?
In ta aike ni cewa take ina tsaya.
Sai ta ta bugunki. Ta taɓa maki bugun da kinka ji zafi kamar wannan? Eh?
A'a.
Yanzu da ta buge ki ta faɗi miki wata magana?
Ba ta ƙara yi.
Eh, ba ta ce maki ki faɗi ma wani ko ke da?
Ba ta ce in wani ba.
Babanki ya san bugun da ta maki?
A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai. Official Human Rights Defender.
Gashi kun kawo wannan yarinya a wannan ofis na Human Rights. Me jawo hankalin ku haka wata nan?
To wannan yarinya da kuka gani dai, muna zaune, polis ne suka aka kawo mu ita daga Daraja Council. Wasu waɗanda mama take haya, wadda take uwar riƙonta taka haya gidansu. To su ne suka ga wahalar wadda ta kai mata da azabtar da ta kai mata na koda yaushe, suka ga abin ya cutura, shi ne sa suka yi tattaki zuwa Central Police domin su ceto rayuwar wa yarinya, suka gaya musu.
Me sun ka gayi muku suka mata?
To Central Police sun yi ƙoƙarin cewa a zo a kira ni, kuma ba a same ni ba a waya, sai aka zo wurin shugabana wanda shike sun zo har an yi ma yarinya ainihin hoto, sun ce lallai yarinya dai tana shan azaba gare ta. Jiya ta aike ta ta an so mata cajin waya, tsayawa irin wasan yare ta dan latsa shine, ko da ta dawo sai ta same ta, na farko ta sa kyalle ta daure mata fuska kamar yadda suka gabatar ma Central Police. Sannan ta zo ta kama ta tana ta kashe. Yanzu haka hannunta ma wurin kafaɗarta sai an yi checking ɗin shi domin a gano lahiyar shi. Da nan ta rufe ɗaki akan su 'yan gidan suna cewa da Allah ta yi haƙuri, sai ta rufe ɗaki da ita tana ta bugunta.
A binciken ku me kun ka gano tsakanin ita wannan yarinya da wacce ta mutu na aika aika?
To alhamdulillah, mun tambayi ainihin kamar ko in ce su Central Police sun tambayi ita uwar riƙon na cewa na ita wadda ta kawo ita wadda suke haya gidan ya take iya uwarta ce koko, an nuna cewa lalle ba ta da alaka da wagga yarinyar. Mijin nata shine ya san mahaifin wanka wanda shike su wa'yan dai yan kwatarkwashi ne. Ita kuma mariƙiya a nan take Daraja Kasu, kuma ba ta da ɗa ko guda.
Ba ta haihuwa.
Bata, gaskiya ba ta da ɗa, ba su taɓa ganin ta tana da wani ɗa ba, ta taɓa haihuwa ba. Sai ya kawo mata ita akan matsayin riƙo, kuma ba su da alaka ta jini. To akan haka nan da ta azabtar wa sahe daban ta rana daban. Yanzu haka ko da na zo da ita ba ta yi kari ba. Yanzu ma ga kuɗi nan na ba a baka na ce ya je ya so mata abinci.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani suna ɗan Sula Master yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama wadda bata wuce shekara kila 4 zuwa 5 ba. Ta zo wannan ofis naka jina jina akan wani abu da ko in ce azabtarwa da yan riƙon, ko in ce uwar riƙon take mata. Ya kuma haka al'amarin, kuma za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da ya dace.
To, na farko aikin ofis mu da yana cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wattaqu minkum wal ummatan yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil munkar.
Inda aka ce daga cikinku a samu wata al'umma wadda take horo da abun ayyukan alheri, take kuma hani da abun miyagun abubuwa, abun kyama. So wannan ofis muna kula da kowane ɓangare ire-iren ga matsaloli da sun ka shahi al'ummar jihar Zamfara. Yan ce human right, ana magana yancin dan adam na jihar Zamfara, iza namiji, iza mace, iza ƙaramin yaro, iza ba, iza talaka, iza mai kuɗi. Wanda yake aiki wannan ofis ne, muna gaba ga da gaba da al'amuran jama'a kusan koyo shi majibinta. So insha Allah za mu bi mu ga abin da ya faru, mu taimaki wannan yariya, ko dai mai da ta ga mahaifanta, ko kuma ja kunna mu riƙe ta canza, ko mu anshi yariya mu canza mata wani wuri da kanmu, ko mu riƙe ta hannunmu insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓa namba waya 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.